Ni ma 'ya ce, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma ya ce, littafi na 12, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda a taƙaice dai cikin kwana 2 babu wanda bai san halin Baby na girman kai da ɗaukan mutane ba a bakin komai ba, tun goggo na ɗaukan shi yaranta da kuma rashin sabo har abun ya fara bata haushi ita ma. A littafin da gabata ma saurare a wurin muka dakata, to yanzu sai mu ce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ranar Monday da safe ta haɗa Baby da mamma da mamman direba a kai ta school. Abdullahi Fodio Islamic School, wanda mallakin Mustapha yaron goggo ne. Babu ɓata lokaci a ranar aka gama komai suka bata ajin ta JSS1. Da yake an shiga second term, cikin ikon Allah karatunta ya zo mata a sauƙaƙe, domin mostly abubuwa da ake koya musu shine ake koya ma mata a barak lokacin tana primary 6. Duk teacher da ya shigo sai ya umarci Baby da ta gabatar da kanta. Dama Goggo ta ce a saka mata Aisha Mustapha na mama. Abun haushi, idan Baby ta tashi introducing kanta sai ta ce Baby Aminu. A rijista kuma Aisha Mustapha na mama. Zuwa ƙarfe 2 direba ya dawo ɗaukar ta, lokacin form master nasu ya yi reporting iskancin da Baby ta yi. Suna isa gida mamman direba ya kwashe komi ya sanar da goggo, ai kuwa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba tana faɗa. Masifa da bala'i babu wanda bata sauke ma Baby ba, wacce ko a jikinta tana kwance ɗaki tana snake game da a wayarta. A ranar kowa ya shigo gidan sai da ya san ran goggo a ɓace yake, domin sanar da su take abun da Baby ta yi mata, babu mai bata haƙuri a cikinsu don yarinyan bata da hankali. Ranar har dare tana faman faɗa da Baby, ta ga dai faɗan ba zai ƙare ba ta ki fitowa ko ma cin abinci. Da safe tana tashi bacci ta yi wanka ta shirya, ko breakfast ma bata tsaya yi ba, ta kama hanya a ƙasa zuwa school. Gashi da nisa zuwa gidan. Ko da ta isa har ƙarfe 8 ta yi, teacher na ciki jin gidan da ta fito a tunanin shi diyar mai makarantar ne Alhaji Mustapha. Bai yi punishing nata ba, ya bata wuri ta shige. Gida kuwa mamman direba ya fito ɗaukanta, wayanta wayan bata gan shi ba, bai ganta ba. Wanda ya ga fitanta a hankali gwaggo ya tashi ko da gida ko mamman direba ya fito ɗaukanta wayan ba ganta ba. Ba kuma wanda ya ga fitanta. Hankalin goggo ya tashi, ko da aka buga makaranta suka ce ta iso, sannan hankalin su kowa ya kwanta, sai sababin faɗa goggo take abubuwan Baby sun koma ba ta haushi fa. Ko da suka tashi breakfast yunwa ya cuɗa cikinta, gashi babu kuɗi a hannunta, shi ya sa ma bata fita ta ci abinci ba. Ga kofin note da ta ara wurin wani Yoruba, dama ba ta magana da kowa a class ɗin sai shi, saboda seat nasu ɗaya kuma ta lura yana da ilimi sosai. Ko da aka tashi motar mamman direba na jiranta a parking space, amma ƙiri-ƙiri yarinyar nan ta wuce shi ta ci gaba da tafiya a ƙasa zuwa gida. Ran shi ya mugun ɓaci sosai, ya ja mota ya dawo gida ya sanar da goggo halin da ake ciki. Ta ce da Sani ya ɗauko waya ya kira wata mata Sadiku ya zo ya ɗauki ajiyar shi, ba za ta iya da wannan iskancin ba. Yarinya ƙarama sai faɗin rai da girman kai, ba ta iya komai ba, ba ta ma kowa magana sai ma in ta ga dama. Haba, wannan wani irin abu ne? A ran ƙarfe 8 Anti Sadiya ce zaune saman family side bed tana ba Umar Faruk bebin ta nono. A hankali kwance tsakiyan gadon kaya ne makil na bebi, sabulai, turaman zannuwa da sauran tarkace wanda 'yan uwa da abokan arziki suka tara mata. Ƙasa wurin chest of drawer kuma set ne na akwatuna wanda Captain Sadiq da iyayen shi suka mata na haihuwan sallama da ta ji ne. Na haihuwa. Sallama da ta ji ne ya sa ta ɗago fuskanta ɗauke da murmushi ta amsa. Captain Sadiq ne sanye cikin track suit saboda yanayin sanyi da ake ciki. Hannuwan shi zube cikin aljihun wandon shi ya janyo kujera da ke gaban dressing mirror ya zauna tare da amsan Faruk. Barka da dare honey. Gyaɗa kai kawai yayi domin ran shi a ɓace yake. Tashi ta yi za ta fita. Ya ce, ina za ki kuwa? Abinci zan ɗauko maka, bar shi kawai. Ba zan iya ci ba, dawo magana za mu yi da ke, saboda kin ga kin san gobe zan koma Lagos, daga can jirgin mu zai tashi zuwa Canada. A ƙasa ta zauna tare da tattara dukkanin natsuwarta tana kallon yanayin fuskar shi wanda ya rikide saboda ɓacin rai. Diya, Zan sanar da ke wani sirri wanda baki sani ba game da Baby. Ki gafarce ni, na ɓoye miki, kuma lokacin da zan tafi da ita Sokoto na ce da ke Goggo ce ta nemi da a kawo mata yarinyar da za su zauna tare tana ɗebe mata kewa, wanda na zaɓi Baby saboda natsuwarta. Maganar gaskiya, Kaftin Aminu ya tashi kashe Baby, shi yasa na ɗauke ta daga wurin shi. Nan take sanar da ita asalin labarin Baby kamar yadda ya je a bakin ya malam har zuwa Baby Sokoto. Kafin ya kai ƙarshen labarin, Sadiya kuka take na fitan hankali har tana shasheka saboda tashin hankali. Mamaki da kuma ruɗewa, tunda Allah ya halicce ta ko a fim bata taɓa ganin irin wannan kwaɓa ba. Wai yaya yayi wa ƙanwar shi ciki har ta haihu, abin da aka haifa ta rayuwa tsakaninsu? Tarin tambayoyi ya cika mata zuciya wanda ta san babu mai amsa mata shi a yanzu sai shi Kaftin Aminu. Hannu ya miƙa mata, jiki a sanye ta miƙa nata, ya matso cikin nashi, hannu ɗaya yana share mata hawayenta. Ki yi shiru haka nan, ƙaddara ce da tsautsayi wanda ɗan adam ba zai iya wuce ƙaddarar shi ba. Kin san ba na son kuka ko? Kin ga ciki kukan ki na ɗaga miki hankali har ciwon ke tashi. Shiru tai ba tare ta ce komai ba. Nan nauyin ajiyar zuciya yayi, kin san menene matsalar yanzu? Ta girgiza kai. Baby ta canza completely. Da zuwa Goggo ta kira ni tana faɗa min lallai sai in zo in tafi da Baby, ba za ta iya da mugun halinta ba. Bata gama ba ta magana da kowa, ba ta hira da kowa, abinci sau sai ta ga dama take ci, school ba ta zuwa. Ba ta bari a kai ta, suna aka saka mata, abubuwa da iri-iri duk ta canza. Kin san Goggo tsohuwa ce, ba ta da isasshen lafiya, ba na son Baby ta yi abin da zai tayar da ciwon Goggo. Idan yaranta suka samu labari, Baby ba za ta kwashe lafiya da su ba. Katse shi ta yi, yanzu me kake ka ce ma Goggo? Ce mata na yi ta yi haƙuri, yau ake taron suna, zan biya can gobe kafin in koma Lagos. Abban Faruk, ni fa ban ga laifin Baby ba, wallahi ko ɗaya. Ka fi kowa sanin halin Baby, ba haka take ba, yanayi ne ya canza ta. Wallahi ko da ni ce Baby ba zan saki jiki da kowa ba. Wannan ai ba ƙaramin abu ba ne a ce iyayenka ciki ɗaya suka fito, babban matsalar ma sun nuna ƙiyayya a gare ta. Ba dole ta yi taka tsantsan da mutane ba. Ta zauna a matsayinta, kada ta jawa kanta gori da cin fuska a cikin mutane. Kwata-kwata fa Baby gudu guda nawa ma take da za a damu da canzawan halinta? Yarinya karama wacce kwata-kwata ma ba za ta wuce shekara 12 ba. Da me za ta ji? Halin da iyayenta suka saka ta a ciki koko da yawon bin gidajen mutane zaman riko. Gaskiya Abban Faruk, ban amince ta tafi Sokoto saboda abin da Baby ta aikata ba. Kawai ka tafi Sokoto saboda abin da Baby ta aikata ba. Kawai ka kira Goggo a waya ka ba ta haƙuri, idan har ba za ta iya zama da Baby ba, a dawo da ita wurina, ko da a ɗaki ɗaya ne za mu iya zama tare. Ita kuwa Baby ni da kaina zan dinga rarrashinta. Tunda ta fara magana kallonta kawai yake yi domin komai akwai alamar gaskiya a tattare da maganganun nata. Na fahimce ki antin Baby, sai dai bai kamata a ɗauke ta daga wurin Goggo ba. Za ta ga kamar rashin kunya aka yi mata. Yanzu zan ba ta haƙuri, sai ki magana da Baby akan haka. Ko da ya duba agogo ƙarfe 8:30, na san Goggo ba ta yi bacci ba. Bari in kira ta. Ya yi dialing namban. Har ya kusa katsewa ta ɗauka da sallamawa, ke magana? Kai Goggo, duk tsufan ne haka, yau kuma murya na ma ba a gane ba. Sadiku, ba na son sakarci. Ba kakanka nake ba, haihuwarka ne. Cikin zuciyar shi ya ce, na jawa kaina masifa da daren nan. A yi haƙuri Goggo, dama na kira ne akan maganar Baby. Katse shi ta yi, ba na son jin komai. Allah Sadiku, ka zo gobe ka tattara ta ku tafi, ba zan iya ba. Yarinya karama da mugun hali sai baƙin rai. Gida nawa ne ba nata ba, amma sai shan ƙamshi da ɗagun kai. Ai haƙuri dai Goggo, yarinya ce karama, a hankali za ta sake. Rashin sabo ne kutkuta, kwana nawa ne ma ta yi tare da ke? Wallahi ba halinta ba ne. Canjin yanayi ne kawai, alƙawari zan mata faɗa kuma za ta canza. Kin ga dan Allah ki haƙuri, kin ji Goggo? Rufe min baki, makirin banza. Ita wannan ƙaraman yarinya wacce ta san ta taka da ƙasa daga makaranta zuwa gidan nan mai nisa ba, wacce ta san ta ɗauke kai ba ta gaisawa da kowa sai ta ga dama take cin abinci. Ba zan iya ba, a ga kamar ƙuntata mata nake yi, nan kuwa ita ke azabtar da ni. Allah wuci zuciyarki Hajiya, Goggo uwar gida kuma amarya a gidan marigayi Alhaji Abu na mama. Murmushi tai kamar yana ganinta. Sadiku, ba kakanka nake ba, zan saba maka. Yanzu dai na yi haƙuri, Allah ya ba mu haƙurin zama. Yauwa Hajiya ta, kin ga tafiyar da zan yi, ƙaro ilimi zan je Canada. Ya tabbata insha Allahu nan da kwana 2 zan tafi, ba zan samu daman zuwa miki sallama ba, a gafarce mu, a saka mu a addu'a, Allah ya ba mu nasara.
Shikenan Sadiku, a riƙe ibada da addu'a, shine takwabin mumini. Nan gida za mu taya ku da addu'a. Allah ya kai ka lafiya, ya ba da sa'a da nasara akan abin da aka saka a gaba da alkhairi. Allah ya kare ku daga sharrin mutum da aljan. Amin ya Allah. Goggo, a yi ta haƙuri dai don Allah da abin da marainiya ce, ba ta san daɗin uwa ba bare na uba, ko ma ko me ta yi a ɗaura ta akan hanya. Shikenan Sadiku, domin farin cikinka zan yi komai. Suka yi sallama. Dama handsfree ya saka, Sadiya ta ji duk yadda suka yi da goggo. Yanzu ki kira baby mu ji ko? Dialing nata dai. Lokacin baby na kwance saman bed na ta faman duba littattafanta, ta ji wayan na ƙara, wanda tun da aka bata babu wanda ya taɓa kiranta kuma babu wanda ta kira duk da akwai credit a cikin. Ganin nan fa Anti Sadiya ya sa ta ɗauka da sauri tare da fashewa da kuka. Ita ma handsfree ta saka. Kallon juna suka yi da kaftin wanda ran shi ya gama ɓaci. Baby? Na'am, menene na kuka? Ko ba kya son na kira ne? A'a anti, na yi missing naki ne sosai. Come on, stop crying. Idan ba so kike kanin ki Faruk ya miki dariya ba. Dariya ta saka, ashe an yi suna anti? Eh, Umar Faruk aka saka. Ya kuke? Lafiya lau anti. Karatu ba wata matsala, kina ganewa ko? Eh anti, babu, ina jin daɗin zaman amma ba kamar gidanki ba. A yi ta haƙuri, za ki saba ne a hankali, ki saki jiki, goggo. Tana a matsayin grandmother naki. Ku zauna lafiya, komi kike so ki faɗa mata kuma ki rinƙa jin magana, ba na son rashin ji. Insha Allah anti, zan kiyaye. Ina Umar Faruk? Gashi nan yana jin ki, yayi missing naki plenty. Dariya mai sauti ta sake ita ma, haushi ya cika Kaftin Sadiq. Shi da ya ce ta kira yarinya ta yi mata faɗa shine ma suka kama shiririta da shirmensu na mata. Tsaki da ya ja ne ya dawo da ita hankalinta a gare shi. Baby, me yasa baki kira mu a waya ba? Dama ban san da kuɗi a ciki ba, kuma ina zuwa school a gida nake barin wayar, ban wani iya amfani da shi sosai ba. To, ta shirya ƙarya. Ok, ki yi ƙoƙari kina kira ana gaisawa muna jin lafiyarki. An gobe idan kin dawo school ki kira uncle ɗinki, ki mishi fatan alkhairi, sai wuce Canada. Shikenan, zan kira, a gaishe shi, nagode. Suka aje wayar. Amma dai Sadiya ba kya da hankali, abinda na ce ki kira yarinya ki kenan. Dama duk ke ce kika sangarta yarinyar nan, haka ake ta faɗa. Babu wani abu da kuka faɗa ake faɗa dangane da iskancin da take magogo na daban baki mata magana ba, sai kawai kin kama kina shiririta. Kai haƙuri idan na ɓata maka rai. Shi yaro sai da rarrashi. Faɗa ko duka ba shi zai saka yaro ya gyara mistake nashi ba. A hankali zaka bi yaro cikin hikima da jan shi a jiki sai ka ga ya gyara. Rufa mun baki. Don Allah, you ruined everything. I say I am sorry, honey. Ok, na yi saboda Faruk. Ya faɗa ne cikin sakin fuska. Zan bar ATM ɗina na currently account saboda buƙatar ki na yau da kullum. Tun da ya Zara ta ce sai kin yi watanni 2 a Kaduna, kin ga idan akwai abin da kike da buƙata ki cire kuɗi ki. Akwai wani gida da Malam Bello na nuna mun ya nuna min na sayarwa nan bayan Sajja. Kafin ku dawo zan tura kuɗin gidan a gyara komai, ki dawo har cikin yanayin zamana a can. Kin ga da Faruk ya yi 6 months sai a bar shi wurin Hajja, ki same ni a Canada. Dariya take sosai. Amma abban Faruk baka da dama, na tabbata ba kai ni son Faruk ba. Wallahi ban manta wahala da na sha a wurin haihuwa ba. Kafa na fa kafan Faruk, ko da birnin Sin ne zan je da shi zan tafi, don wata 6 kan ai ba zan cire shi a nono ba. Wasa nake, gobe za ku je ki duba gidan, idan ya miki sai in ba da half payment. A mota nake tunanin zan bi zuwa Lagos. Zan saka Sajan Sagir ya kawo miki sabuwar hidima. Allah ƙara buɗe ya sanya albarka honey. Amin, amma ba a nan ya kamata ki yi godiya ba fa. Sai mun haɗu a Canada. Dariya ta saka tare da ƙara rungumo shi cikin hikima, suka samu natsuwa ba tare da an yi having sex ba. To, Sokoto suke a kai skate kuma state zan ce, na ce skate ta. Baby na tashi bacci da asuba ta yi wanka tare da alwala ta gabatar da sallah. Dama ta zo da Alkur'ani izu 10 nata da shi take karatu bayan sallar asuba. Tana ganin ƙarfe 6:30 ta yi, ta shafa addu'a. Sannan ta saka uniform ɗinta abunta, bata tsaya jiran kowa ba, ta ɗauki school bag nata ta kama hanya za ta fita. Mai gadi na kallonta tana kallon shi. Ta buɗe gate ta fita, a hankali take tafiya abunta domin ta yi alkawarin ba za ta sake shiga motar kowa ba. Allah ya halicce ta ne a matsayin Ƙaddarar wasu. Ta taso cikin wahala da baƙin ciki, yanzu ta san gaskiya, ba za ta taɓa yadda ƙyale-ƙyalen duniya ya ruɗe ta ba, wanda komin daɗin daɗewa idan har aka san ko wace ce ita ba za ta ƙara samun wannan gatan ba. Gwara tun yanzu ma ta saba da wahala wanda dama a ciki ta taso. Ko da ƙarfe 7 ya yi ta isa school, ta shiga class ɗinsu ta zauna. Dama ba ta ma kowa magana har ƙofa da ke musu karatu a subject ɗin Integrated Science ta shigo. A gida Goggo na jin kwaramniyan Baby har ta fita, domin ita ma da ta tashi sallar asuba bata koma bacci ba. Ɗaukar makanta alƙawari ta yi ba za ta sake shiga lamarin Baby ba, duk abin da ta ga dama ta yi har lokacin da za ta gane gaskiya. Ko da gari ya suke sosai, mutanen Goggo suka fara taruwa kamar yadda suka saba kawo mata gaisuwa, a taya ta hira har lokacin fitan su aiki yayi. Ta tara su akan kowa ya saka ma Baby idanuwa ta yi abin da take so kawai, babu ruwan kowa da ita. A school sun gama first an sa second period, wanda kusan duk abin da aka koya musu Baby ta sani kuma tana ba da amsa idan aka yi tambaya, har aka tashi break. Dan sid nata Sharif ya fita ya sayo egg roll guda biyu da soya milk. Ya miƙa mata ɗaya, dama yunwa take ji sosai. Babu musu ta amsa ta ci. Suna hira cikin harshen Turanci, yake tambayanta wani school ta yi. Ta faɗa mishi common school ta yi a Lagos. Ya ce shi yasa kike da brain, saboda kuna da kuɗi sosai. Ni government school na yi domin iyayena ba da hali ne da su ba. Ko yanzu ma wani uncle ɗina ne ya saka ni a wannan school ɗin. Cikin zuciyarta ta ce gwara da kai kana tare da iyayenka cikin jin daɗi. Idan da za ka ji labari na, ƙila ko magana ma ba za ka sake min ba. Suka ci gaba da hira har aka dawo break. Sauran 'yan class ɗin nata suna ta gulman Shari wai ya liƙe ma Baby don ya ga suna da hali. Haka suka ci gaba da ɗaukan darasi har zuwa ƙarfe 1:30 da aka tashi. Tare suka je da Sharif zuwa gida a ƙasa, yana ta mamakin yadda 'yar gidan masu kuɗi za ta yi tafiyar ƙasa mai nisa haka. Ana kaiwa titin gidan su Baby, Sharif ya bi hanyar shi ta tsallaka ta shige gida. Lokacin mutane sun rage yawo. Sallama kawai ta yi har za ta shige ɗakinta sai ta tuna da maganar Anti Sadiya, ta dawo baya ta gaisa da mutanen da ke falon. Ta shige kicin ta gaishe da su Halima da aiki da suke yi. Ta wuce ɗakin Goggo ta gaishe ta. Ba yabo ba fallasa Goggo ta amsa mata. Baby ta ɗan jima zaune ta tashi ta shige ɗakinta. Wanka ta fara yi tare da gabatar da sallah, sannan ta fito zuwa inda ake jera abinci, ta ɗiba a plate ta koma ɗakinta ta ci abunta. Bayan ta gama bacci ya kwashe ta, sai la'asar ta tashi ta yi sallah ta fito falo. Dama abincin rana gaba ɗaya ake zuwa a taru. Lokacin su Halima sun wuce, Goggo ce zaune da wasu mata suna hira. Gaishe su ta yi ta zauna gefe, hankalinta na kan program da ake yi a TV. Can dai ta tuna bata kira Uncle Sadiq kamar yadda Antin Sadiya ta umarce ta ba. Ɗaki ta koma ta yi dialing number nashi, har ya gama ringing ɗin bai ɗaga ba. Ta sake kira, shiru. Lokacin da ta kira yana can suna rigima da ya malam akan ba zai ɗaga ko nan da can ba sai ya fito mishi da ‘yar shi, domin ba shi ne ya haifa mishi ita ba. Ya ce ba shi da iko a kanta, don haka bai isa ya tsare shi sai ya fitar da Baby ba. Ranar ran maza ya ɓaci kamar ba su ba. Kamar dai a taƙaice za su bugi juna, sai da aka raba su. Iya malam yana kumfar baki wai shi Kaftin Sadiq ya saka Baby ta raina shi. Wallahi abun kunyar nan da suke gudu sai ta aikata shi a duniya. Yadda ya ma wata ciki ta haifa, ita ma Baby haka za a mata ciki ta haihu. Wannan alkawarin ya ɗauka musu tunda suka ɗauke ta aka hana ta bin umarnin shi. Ran Kaftin Sadiq a ɓace ya haɗa dukkanin abin da zai buƙata ya saka direba ya kai shi hotel ya kwana, domin saboda ɓacin rai ba zai ma iya kwana cikin barrack ɗin ba. Ce ma Sajan Sagir ya yi ya dawo da safe ya kai shi airport, daga nan ya wuce Yola da motar, sai ya dawo sai shi kuma ya dawo a motar kasuwa ya bar motar a Yola. Ya malam baƙin ciki da hasada ke cin shi, domin shi dai Kaftin Sadiq ya fi shi komi a duniya: kuɗi, ilimi, ɗaukaka da kuma kwanciyar hankali. Wannan ya sa ya ɗauki alwashin sai ya wulaƙanta rayuwar Kaftin Sadiq a duniya, wanda dole sai Baby na kusa da shi. Ya zama na dole ya nemi Baby ko ta halin kaka, domin ko da a ce za ta cika masa burinsa. Kano State.
Ammi an zama babban mace domin ta samu soyayya da kwanciyar hankali a gidan mijinta. Suna zaman lafiya sosai da uwar gida Hajiya Mariya. Kowace na ganin mutuncin yar uwanta, yara suna girmama Ammi kamar ita ce ta haife su. Ba sa da abokiyar shawara sai ita, musamman ma Fa'idar take babba. Lokacin da za a zo nan aurenta gidan Ammi aka yi komi. Alhaji Abu ya shirya musu gagarumin shirye-shiryen zuwa aikin hajji wanda Ammi, Umma da Fa'iza za su tafi tare lokaci ɗaya domin akwai tafiya a gaban shi. Ya so ƙwarai su tafi da Ammi, sai dai ba za ta samu ba saboda ba ta jin daɗin jikinta. Bayan tafiyar shi rashin lafiya ya tsananta, Hajiya Mariya ta wuce da ita hospital, aka yi dukkan gwaje-gwaje da ya kamata, sakamako ya nuna tana ɗauke da juna biyu. Murna wurin Hajiya Mariya da yara ba a magana. Ita kam Ammi ba haka ta so ba domin wani dalili nata na daban wanda ban san shi ba, ko kuma ku kun san shi to sai ku ba mu labari. Cikin na Ammi ya zo da laulayi sosai matuƙa, wanda hakan ya sa da Alhaji Habu ya dawo daga tafiyar shi ya rarrashe ta akan ta yi haƙuri da tafiya aikin hajjin har wani shekara lokacin ta haihu. Kuka ta saka masa, ita ala dole sai ta tafi, idan kuma ya hana ta wallahi zubar da cikin ma za ta yi. Ran shi ya ɓaci sosai har ya furta duk abin da ya faru da cikin nan a bakin aurenta. Kuka ta fashe mishi da shi wanda ya ƙara tunzura shi ya fita ya bar mata gidan. Tun daga ranar bata sake gane kanshi ba da abun da ya ishe ta. Ta kai ƙara nashi wurin Baba Mairo wacce ta kira su duka ta musu nasiha sosai. Ta bashi umarni akan idan ya yadda za a yi ya bari Amin ta yi tafiyar, wanda dama ta faɗa mata ƙudurinta na son zuwa ƙasa mai tsarki domin neman gafarar Ubangiji akan abubuwa da ta aikata na saɓon Allah. Ta nuna ma Ammi idan har ta ga ba ta samu zuwa ba a wannan shekara, Allah ne bai kira ta ba. Godiya suka mata sosai suka tafi gida. Cikin ikon Allah hankali laulayin yayi sauƙi, sai shirye-shiryen tafiya suke yi har a lokacin tafiya yayi. Dole Umman Kano ta zo saboda ta nan jirgin su zai tashi. Cikin 'yan rakiya yadda ya Haidar da Mama Ladi murna kamar za su yi mai. Murna yake kamar zai lashi Ammi, yau ga ummanta da ɗan uwanta a gidanta. Ba su wani baccin kirki ba a ranar saboda farin ciki. Ammi wurin su ta tare, wanda ba haka Alhaji Abu ya so ba, dole ya ɗaga mata kafa. Da safe tun da wuri suka gama shiri, Hajiya Mariya da kanta ta kawo masu Umma abin karyawa, wanda hakan ya faranta ran Umma sosai. Ba su wani bata lokaci ba suka nufi airport. Bayan an gama abin da ya kamata jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki Saudi Arabia. Hadiza ƙarama gidan Hajiya Mariya ta koma saboda karatunta. Baby ba ta da damuwar komi yanzu da ta tashi ta yi sallah za ta yi shirin school. Ba ta jiran kowa, ta kama hanya abunta. Idan Sharif ya zo da abinci tare suke ci, idan an yi darasi wurin da bata gane ba ya ƙara fahimtar da ita, inda bai gane ba ta fahimtar da shi. Lokacin cin abincin idan ya zo da kuɗi ya saya musu abu su ci. Lokacin tashi tare suke jerawa da akan titi. Da ta shige gida shi kuma ya ci gaba da tafiya. Wata ranar Juma'a ta dawo daga school kenan, tana zaune a ɗaki ta ji sallamar mutane ana barka da zuwa. Barka da zuwa, ana ta shigo da kayan abinci niki-niki, sai da ta ji hayaniya ya lafa ta fito. Wata farar mace mai jiki da matsakaicin tsayi ta gani ta sha kwalliya cikin doguwar farin gown na lace mai tsabar tsadar gaske. Ta yane kanta da mayafi madaidaici, gefenta wata budurwa ce wacce sanye cikin riga da siket na atamfa. Ta yane kanta da just cover, ko ba a faɗa ba Baby ta gane ta, ita ce Aunty Ladi, babban ɗiyar Goggo da ‘yarta ta fari. Mutane zazzaune a saman kafet ɗin suna kwasan gaisuwa. Ƙarasuwa Baby ta yi tare da gaishe da Aunty Ladi, kallo ta bi Baby da shi sama da ƙasa. Wace mara kunya ce wannan da ke gaishe ni a tsaye? Goggo ta dubi Baby tare da ɗauke kai. Sadiku ya kawo ta, wai marainiya ce, za ta zauna tare da mu na tsawon wani lokaci kafin ya dawo. Katse Goggo ta yi, don tana marainiya shine yasa bata da tarbiyya, ko Sadiq ɗin da ya kawo ta idan ya ganna har ƙasa yake gaishe ni. Ko da a cikin kasuwa ne, bare ke da dukkan alamu ma baki samu tarbiyya yadda ya kamata ba. Idanuwanki a tsaitsaye suke ko? Goggo, ki bani ita ko da na sati ɗaya ne ta yi a wurina, zan koya mata hankali. Goggo ta ce wallahi da na huta Ladi. Yarinya karama sai ta wurin kai da mugun zuciya. Ai gwara ki mayar da ita domin da alama ma ba za ki iya da ita ba. Cewar Jamila ɗiyar Anti Ladi. Baby dai bata tanka musu ba, tana tsaye ko gizo bata yi ba, har suka ƙara cin mutuncinsu suka koma ɗaki. Goggo ta ce ban san yau za ku zo ba, ai shi yasa ma ba gyara shiyarku ba. Anti Ladi ta ce tun da gobe za mu koma, bari mu kwana wurin kawai. Jamila ta yi karab, ita a dole saman su za ta kwana, ta kwala wa Baby kira, wai ta yi maza ta gyara musu wuri.
Bunch of keys aka ba ma Jumma, ta haura saman gidan sama da ke gefen dama. A hankali take haura step ɗin har ta isa ƙofar ta buɗe. Babban falo ne dogo, an zagaye shi da furnitures da kayan kallo. Sai tafka tafkan hotuna na Anti Ladi da yaranta, ɗaya kuma goggo ne da mijinta. Ɗakuna uku ne cikin falon reras wanda duka sun sha tiles. Tsaye Baby ta yi ta rasa mata inda za ta fara saboda girman wurin. Daurewa ta yi ta fara gyaran falo, sai da ɗakuna da toilet daga baya wanda sun yi ƙura sosai, ta ɗauki kusan awa guda kafin ta gama. A gajiye ta fito, jikinta duk fitu-fitu da ƙura, ta zama wata kala. Bayan ta yi wanka za ta huta ne aka sake kiranta domin buɗe kayan tsaraba da Anti Ladi suka zo da shi, wanda ya haɗa da sabulai na wanka da wanki, kayan abinci, sai albasa mai yawa sosai. Goggo ta umarci Rafatu da ta kwashe kayan abinci ta kai store. Halima ta raba albasa da sabulai, Baby ta kai boys quarters ba ta ba 'yan uwan mijinta da sauran mutane da ke a ƙarƙashinta. Hijab Baby ta saka ta ɗauki saƙonta ta nufi boys quarters. Da yake ba sakar musu fuska take ba, kowanne gida sallama ta yi kawai ta miƙa musu. Da ta fita a bita da zagi wai 'yar cin arziki, sai nuna isa da gidansu da girman kai take yi a gida. Zuwa dare duk wanda aka kai wa tsaraba sai da matar shi ta zo godiya, ta kawo abinci kala-kala, wasu tuwo, ɗan wake, alala, dambu da sauransu. Jamila ta kira Baby wai ta dafa mata indomie, ba za ta iya cin tuwo ba. Babu musu ta shiga kicin ta dafa mata indomie da akwai da kwai ta kai mata. Duk yadda ta so ta tozarta Baby bata samu dama ba, domin dai Baby ta iya girki sosai. Bayan ta gama ci ne ta kira Baby ta kwashe plate din. Wani abun takaici, wai bata kwana part ɗinsu ba, ɗakin goggon za ta kwana. Ita ma Anti Ladi ta ce shikenan, ba za ta iya kwana ita ɗaya a can ba, su kwana a nan tunda bed ɗin na da girma. Goggo ta kwala wa Baby kira wai ta kwashe tarkacen da ke saman gadonta ta canza bedsheet tare da sharo musu ɗakin. Ranta ɓace ta gama aikin ta koma ɗakinta. Tun da safe Baby ta tashi ta kama musu Halima aikin break fast saboda baƙi. Abinci kala-kala suka yi irin wanda su Halima suka sanar da ita Anti Ladi na so. Har suka gama Baby ta ɗibi nata ta ci sannan ta yi wanka. Goggo da Anti Ladi suka fito wurin breakfast, wanda sosai Anti Ladi ta yaba da girkin nan na yau, ya sha bamban da na kowane lokaci da take zuwa. Zuwa ƙarfe 10 Jamila ta tashi bacci, sai sa ta yi wanka ta fito cikin shiga ta alfarma tana yatsine fuska. Gaisawa ta yi da Goggo da mominta. Halima ta gaishe ta tare da gabatar mata da abinci. Sai cewa ta yi babu abin da za ta iya ci a wannan kwaɓa nasu, a kira mata Baby ta dafa mata vegetable indomie. Lokacin da suka saƙonta ya riski Baby tana karatu domin ranar Monday za su fara third time exams. Babu wani ɓata lokaci tana nan bata musu musu ba, ta aje littattafanta tare da fitowa. Wannan lokacin har ƙasa ta kai gaisuwanta. Anti Ladi ta ce, "Ko kefa, amma a ce kina yarinya ƙarama ba kya da respect." Ita dai kicin ta nufa, cikin fridge ta ɗauko cabbage, carrot, green beans da green pepper, busasshen kifi ta fara cirewa. Ta cire ƙaya, ta zuba mai ruwan zafi da gishiri ta aje gefe. Gas cooker ta kunna tare da ɗaura green beans ɗin ya yi laushi. Gefe ɗaya kuma ta yanka carrot, cabbage da green pepper. Ta ɗauko tukunya ƙarami tare da zuba oil kaɗan da ya yi zafi, ta zuba duka abin ta yi slicing har da onion da spices, tana juyawa, sannan ta wanke kifin ta zuba ciki kafin ta tsayar da ruwan. Lokacin ta duba green beans ya yi laushi, ta wanke ta haɗa ta rufe. Can ta buɗe ta zuba indomie, sai da ya shanye ruwan ta zuba kayan yajin ɗin. Ta kwashe a plate. Tun kafin ma ta gama kamshi ya cika hanjin Jamila, ta matsu bata ci ba. Ko da Baby ta kawo har da masifa wai bata ce da kifi ba, ta fi son egg. Baby ta ce, "Idan ba za ki ci ba ki ajiye," tare da barin wurin. Ba Jamila ba ta goggo sai da maganar Baby ya bata mamaki. Anti Ladi ta ce, "Wallahi na san ba za ki iya zama da wannan yarinya ba, gwara ki tattara ta kada ki kwashe ta kawai, kada ta kashe ki." Shiru kawai goggo ta yi domin abubuwan Baby na matuƙar bata mamaki, yadda take zuwa makaranta a ƙasa ko breakfast ba ta tsayawa ta yi, ta dawo a ƙasa. Zuwa ƙarfe 12 suka shiga kasuwa Sokoto soyayya, wanda sai ƙarfe 2 suka dawo. Ba su wani tsaya cin abinci ba suka kama hanyar komawa Birnin Kebbi. Cikin sa'a su Baby suka fara jarabawar, wanda sai da suka kwashe sati 2 suka kammala aka fara hutu. Lokacin zaman gidan ya ƙara fita a ranta saboda yawan baƙi da suke samu, jikokin gogo da ɗiyanta, kowanne sai kushe ta suke yi, ba wani mutum ƙwara ɗaya da ya Da ma zai yi mai ma na ce zai yabe ta ko? To ya za a yi su yabe ki bayan kin zama tantiriya? Eh, wannan yarinyar ta zama tantiriya, wanda abin da yake faruwa haka ne? To ma saurare, a nan gurin zamu dakata, kuma mun zo tsakiyar labarin kenan, wato ake cewa yama ake faɗa a India, interval, intermission, intermission. Na tuna, na tuna intermission. Tun muna yara muna kallon Indian film a gidan film a ƙauyen mu, sai ku kalli an rubuta intermission, to an zo tsakiya kenan. In ka ga an ce intermission lokacin star na cikin faɗa, sai ka ji an ce intermission lokacin su Shani Shatti, eh, su Sone, su Diba. Haba, wannan lokacin na gaya muku kawai sai ka ji an ce intermission. Yawware, to an zo su commando. To a bisa wannan intermission ɗin ne kuma nake yin amfani da wannan dama na ce Allah Ubangiji ya ba ma sojojinmu da 'yan sandanmu da kowa da kowa nasara a mission ɗin da yake a kai, wato yake yi. Allah Ubangiji ya sa su dace, Allah kuma ya ba su nasara. Mu ma namu mission ɗin Allah ya sa mu cin masa lafiya lau. Na gode, sai mun haɗu a gaba.